Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Yawwa 'yan uwa, a kan maganan deposit ne da withdrawal da ake ta magana. To deposit dai abin da ake magana kan shine ka saka kuɗi a cikin wannan wallet ɗinka. To deposit dai yanzu bayanin da zan iya muku a kai shine daman already dai ma kun san yadda ake deposit. To misali ne ka zo za ka yi withdrawal, abin da ya kamata ka zo in ka taɓa withdrawal haka, sai ka select wani coins ne kake so ka yi withdrawal ɗin shi zuwa wannan ɗinka. Muƙaddara WIN ne za mu yi zuwa wallet ɗinka. To idan ka zo nan, ka ga nan WIN yana da BEP2, watan BNB normal network ɗin BNB, yana da BEP20, watan BEP SC kenan, BEP Smart Chain kenan, BNB Smart Chain, yana TRC na Tron. To wa'innan network ɗin za ka je wallet ɗin can inda za ka ɗauko. Bari mu misali da Trust Wallet, bari mu koma can. Idan muka zo Trust Wallet haka, sorry, yawa gashi mun zo Trust Wallet haka. To already in babu shi a nan, daman kaga sabon wallet yawanci haka ne. To amma already wannan muna da shi. To idan baka da shi haka zaka zo nan haka, sai ka rubuta sunan shi WIN haka. Yawa idan ya fito za ka ga sai ka kunna shi. To abin da ke faruwa shine yanzu a nan na zuwa gashi nan, nan ɗin nan gashi ma WIN ɗin aka rubuta, kuma za ka ga TRC10 ne nan. To idan har ka kwafo TRC10, to wannan ma ba da shi ya kamata muku misali ba, bari muku misali da USDT yanda za ku ƙara fahimta, tunda shi ne ke ɗan network da yawa. Yawwa kaga ga na ERC20 USDT, su charges ɗinsu ma aƙalla ma kai USDT guda 20 ɗin ma. To wannan kuma TRC20, shi charges ɗinsa MB $1 ne, wato USDT guda ɗaya. Akwai kuma na Smart Chain, yawwa ga shi na wannan na BEP2 ne, na normally BNB ne. Akwai na Smart Chain, shi kuma ina ga haka suke rubuta shi. Yawwa ga shi nan ma a ƙasan shi kun ga an sa Binance. Idan ka zo nan ga shi nan BEP20. Daman already in ka ga BEP20 a ko ina ka san cewa Smart Chain, network ɗin Smart Chain ne. To wani lokaci sai su sa BEP sai su sa SC. To idan ka zo ka kwafi nan, idan ka kwafa, to duk inda za ka tura shi, in dai ka ga ba BEP20 ba ne, in ka sake ka tura to akwai damuwa gaskiya. Don ka san cewa wannan baya bibiya, contact address ba a ba kamar account number ba ne da za ka ce za a je a bibiya. To misali bari mu koma akan WIN ɗin, bari mu koma kan WIN ɗin yanda za mu je can withdrawal ɗin sai ku gani. To yanzu misali wannan WIN ɗin sai muka kwafi contact address ɗinsa haka haka. To sai mu koma yanzu, mu koma cikin Binance ɗinmu. Yauwa to gashi mun koma Binance ɗinmu. Abin da ke rikitar da mutane a nan shine kun ga cewa dai na wannan muka kwafo, TRC20 muka kwafo. To idan muka yi selecting akan wannan, wala idan ka tura shi ko idan ka tura shi zaka iya losing ɗin abunka gaba ɗaya. Amma bari ku gani, bari mu yi paste ɗin shi a nan tunda mun kwafo shi, gashi already ya hau nan. To misali idan wani lokacin ma baya hawa wannan ɗin, to gashi nan yana nuna mana cewa ba daidai ba ne. Gashi idan kuma ka saka akan wannan zai ce ka sa memo. To amma mun san cewa Trust Wallet baya da memo, kar ma ka dinga wahalar da kanka. In dai ka san na BEP2 ka kwafo, to Trust Wallet baya da memo, kar ma ka wahalar da kanka, kawai ka tura shi haka nan. Amma in ka ga memo a ko ina, in ka je wani wallet in ka je kwafowa ka ga memo, to lallai ka tabbatar ka zo nan ka sa memo. Domin in baka sa memo ba har yanzu dai za ka iya rasa abunka. Shi kuma Smart Chain baya da memo already, shi baya da memo, shi an riga an haɗa shi da memon shi gaba ɗaya.
Shi TRC20 shi kuma gashi nan, shi ma charges ɗinsa za ku ga baya da zafi kaman na ERC20, amma wannan shi ma charges ɗinsa baya da zafi, da ɗan sauƙi wa'innan. So wannan ma charges ɗinsa na Smart Chain bai kai ma na TRC20 ba. So sai ka zo nan, sai ka saka adadin da kake so ka yi withdrawal haka misali. Idan ka saka adadin, to sai ka danna withdrawal. Daga nan za ku ga bidiyon zai iya yankewa. Gashi nan anan ya nuna mana guda 60 nan, guda 67, duk da na goge yawa, guda 67 shine charges ɗinmu a wajen. Gashi kuna gani, shine charges ɗin da za su yi mana. To idan ka danna confirm ɗin nan, zai kai ka cikin inda za su turo ma da OTP. Yanzu ina dannawa ba za ku ga komai ba saboda security ne a wajen, baya screenshot, baya screen videos. To a nan dai zan bar ku akan withdrawal. Network ɗin nan daman shine nake so maku confirming a kiyaye. Akwai wanda suke turawa da yawa, sai su zo su yi ta magana, sai kar ka je ka kwafo. Idan ka tashi kwafowa, za ka tura abunka zuwa wani wallet ɗin, ka tabbatar wani network ne ka kwafo. Kar ka je ka kwafo wannan network ɗin, ka zo ka yi selecting ɗin shi akan wannan. Shi Smart Chain ma yawanci in ka kwafo shi, in ka zo ka kawo shi, za su yi ta maka, za su yi ta cewa ka tabbatar cewa lalle contract address ɗin da ka kwafo na can ɗin na Smart Chain ne, domin za ka iya rasa wannan 'yan token ɗin naka. So a nan dai zan bar ku a wannan videos ɗin. Allah ya taimake mu, muna godiya sosai. Ni ne naku Wakili.